Haba amaryata, ya kika shigo gidan baya ke da zaki shigo gidan gaba? Bayan kin san ke ce irin matan nan wanda ke da ƙirar da ake sawa a gidan gaba a zagaye gari da su ba tare da an ji kunya ba. Gaba. Subhanallah.
Ga na dawo gidan gaba. Kunna motar mu je ka zaga gari da ni don a san zaka auri kyakkyawan budurwa. Tunda a jahilci irin naka ana auren mace ne don a tallata fuskarta a yi tutiya da ita.
Kuma ma ni yaushe rabon da na ga Hassana a gidan nan, ai an kwana biyu.
To me yasa baki hana ni ba? Gashi yanzu kin ja cinikin ya watse.
Haba mai gida, ta ya zan hana ka ka shigo ka ɗauki abin da kake so kai da gidanka? Kuma ma me yasa cinikin to zai watse?
Saboda babu takardu mana. Ina mai tabbatar maka da cewa ko su amince ko kar su amince, ni dai wannan gidan ya zama dole sai na siyar da shi, domin da shi ne zan samu in yi wa Hassana aure.
Haba Kasim, haba Kasim, duk rufin asirin da Allah ya ma sai ka sai da gida zaka ma Hassana aure?
Kana nufin ɗiyar wan naka ne ta je har gida ta sace maka fayil?
Ƙwarai, ita kaɗai ce na san take yin hawainiya ta rikide ta zama siffan irin wanda mu take so domin ta yi ɓarna.
Ka ce take rikida kamar wahanya?
A gaskiya mai gida, wannan ba ƙaramin gurgun tunani ba ne. Ta ya za ka ɗauki 'yar wanka ka haɗa ta da 'yan ƙato da gora?
Gurguwar shawara fa kika ce.
Eh ƙwarai.
Lalle na lura cewa kin fara goyon bayan su akan wannan rigimar.
Shi yasa ma na dawo in gaya ma na fasa auren.
Kar mu yi haka da kai Alhaji. Bayan na gama shirye-shirye ɗaurin auren ku nan da 'yan kwanaki ya rage, kuma suka zo min da wani salo da nau'i na yaudara.
Yaudara?
Yaudara ce mana.
Ba shi umma ba ko mace ce ita he mun hukunta ta.
A'a ofisa. Yarinyar nan duk yadda kake tunanin ta wuce nan. Shi umma ce fa ta garin gaske.
To saurara Kasu. Abin kunya ka ta yawa. Don haka ka je ka nemi wani ya maka shaida. Ni dai ba zan maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da har na tafi gida sai na yi tunanin baka faɗa min abin da ya kawo korina ba. Shine na dawo don ka faɗa min.
Hassana ce, Hassana ce.